Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na 14. Tun daga bakin gate sai wani lumshe ido take yi. Ɗakin Rumaisa aka ijiye mata kayanta. Duk suka mata sallama. Suraj ya ce, "Kim, insha Allah zan zo gobe, kin ji. Take care of yourself ko?" Wani baƙin ciki da Zuliyadin da Ammar ya cika su. Shi Zuliyadin ya kasa gane kansa. Me yasa yake kishin Kairiya? Ammar kam ƙala bai ce ba, ya ce wa Ummi da Zainab su same shi cikin mota. Bayan duk an watse, Rumaisa ta haɗa wa Kairiya ruwan wanka. Bayan ta fito ta yi sallah, hira suka yi sosai da Kairiya. Suna cikin hira wayar Rumaisa ya fara ringing. Yana kusa da Kairiya. Kairiya ta ɗauka ta ce, "Au, su soyayya manja har ana saving number da Nurul Hayat. Ki ce mun kusa shan biki." Rumaisa murmushi kawai ta yi ta fita a ɗakin. Kairiya abin sha'awa ya bata. Ita a rayuwarta bata san mai saurayi ba ma. Ba ta kula su, duk wanda ya ce yana son ta to haushinsa za ta fara ji. Gashi a yau tana son Zuliyadin, amma shi ko ba ta gabansa. Hannun damanta ta sa a gashinta ta ce, "Wayyo Allah, ya zan yi da son wannan bawan Allah? Allah ka sa shi ma ya so ni kamar yadda nake son sa." Bayan Rumaisa ta fita a ɗakin, ta wuce side na Zuliyadin. Zaune ta tarar da shi, ta yi sallama, ya amsa yana murmushi ya ce, "Amaryata, idan ban neme ki ba, wato ke ba za ki neme ni ba ko?" Tana murmushi tattare da kunya ta ce, "Haba, na isa, my future husband. Ai ban isa ba, ya baƙuwar mu? Hope kina kula da ita mai kyau. Kin san ko sauro ɗaya ban so ya cije ta. Duk abin da take so ki mana, kin ji, sweetheart?" Nan take ta ji mugun kishi, ta haɗa rai ta ce, "Ka san a duniyar nan ban so kana nuna wa kowace ɗiya mace kulawa sama da ni. Kana nuna mata care more than me. Please kar ka sa na fara kishinta. Ka san dai ina ƙaunar ka, shi yasa nake masifar kishin ka. Ina ƙaunar Kairiya ma sosai, amma akan ka zan iya rufe ido na." Bata ƙarasa maganar ba ya ce, "Haba my future wife. Wannan wani irin magana ne? Kin san ba wata mace a gabana idan ba ke ba. Ki daina faɗan haka. Kin ji, kar ki min mummunar fahimta. Sabida dalilin buge ta da na yi shi yasa nake ba ta kulawa." Rumaisa ta ce, "Okay, da dai ya fi." Haka suka ɗan yi hira, ya ce, "Yanzu ki koma kar Kairiya ta ce an bar ta ita kaɗai." Ta ce, "To future husband." Rumaisa ta tarar da Kairiya tana waya, bayan ta gama ta ce, "Ke da yaya Ammar ne?" Ta ja tsoki ta ce, "A'a, ni da Captain Suraj ne, yana ma gaishe ki." Rumaisa ta ce, "Wa ya ga Lobert? Ai ni da fari na ɗauka ke da Ammar ne, sai daga baya na gane shaƙuwa ne kawai, ashe ke da soja ne." Kairiya ta wani ɓata rai ta ce, "Kamar ya ni da soja?" Rumaisa ta harare ta ta ce, "Banza, aikin fi ni sani." Kairiya ta juya ta riƙe hannunta ta ce, "A'a, Allah ban san komai ba." "To shikenan, tunda baki sani ba, yanzu tashi mu je mu ci dinner a falo." Haka duk suka haɗu a dining suka zauna suna cin abinci. Kairiya dai kusa da Rumaisa ta zauna. Tana opposite da Zuliyadin. Haka suke cin abincin a hankali, Kairiya kasa cin abin kirki tai. Dan gani take kamar Zuliyadin yana kallon ta. Shi kam sai kallon su duka biyun yake, a nan ya kare musu kallo. Tabbas Kairiya tana da kyau, duk da ma ita ɗin ba fara ba ce. Rumaisa kuma fara ce sal, amma Kairiya ta fi ta kyau. Bayan sun gama ci, Momi ta ce su je da sauran abincin ɗakin su ko an jima za su buƙata, suka ce to. Suna shiga suka yi wanka suka yi sallar isha'i, suka kwanta a kan gado. Rumaisa ta juya tana kallon Kairiya, wanda ita ma ta kwanta ta lumshe ido ta ce, "Kairiya, a cikin Ammar da Suraj wa kika fi so?" Kairiya ta buɗe ido ta ce, "Kai Rumaisa, yanzu mai ya kawo maganar nan? Ke ki faɗa min waye Nurul Hayat naki, wanda na ga ɗazu ya kira ki a waya." Rumaisa ta ce, "Shi ne mijin da zan aura insha Allah nan da wata 2. Ina son sa, ina ƙaunar sa, ina son shi sosai a cikin duniyar nan. Kar ki damu, wata rana zan haɗa ki da shi, amma fa za ki sha mamaki. Na san idan kin gan shi." Kairiya ta ce, "Su manja iyayen soyayya. To ni maganar gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ba na son Siraj da Ammar, na ɗauke su ne kamar 'yan uwana. Kuma a cikinsu ba wanda ya taɓa furta mini so. Ammar yana cewa yana so na. Wato ba irin son da kike tunani ba ne, so irin na yaya da ƙanwa ne. Akwai wani da nake son shi sosai, amma shi sam bana gabansa. Ban san ya zan yi so ni ba Rumaisa, amma ina son shi sosai. Ban taɓa son wani mahaluki kamar shi ba. Please ki taimaka min, ina buƙatar shawararki." Rumaisa ta buɗe baki tana kallon Kairiya da take zubar da hawaye akan namiji.
Duk kyawunta, duk class nata, duk arzikinta, lalle so banzan abu ne. Ta ce, Kairiya, idan har da gaske kike kina buƙatar shawara ta, shawarar da zan baki shine ki cire son sa a zuciyarki, tunda dai ya nuna miki bai ƙaunar ki. Me yasa ba za ki so mai son ki ba? Suraj yana son ki, amma zan iya rantse miki da Allah shi ma yana son ki. Ki zaɓa a cikinsa ki aura, Kairiya, ki manta da mutumin da baya son ki. Kairiya ta tashi ta riƙe hannun Rumaisa gam tana hawaye sosai ta ce, Ba zan iya son kowa ba wallahi Rumaisa, shi kaɗai nake so, shi kaɗai zuciyata ta aminta da shi. Shi ne wanda nake fatar ya zama miji a gare ni. Rumaisa ta numfasa ta ce, Lallai abin naki fa sai addu'a Kairiya. Abin da zaki yi yanzu shine ki san abin da yake so da wanda baya so. Ki yi duk abin da kika ga zai ja hankalinsa gare ki. Kina sallar dare da azumin Monday da Alhamis. Kina roƙon Allah, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar. Idan ba alkhairi ba ne Allah ya watsar da shi. Khairiyya ta rufe wa Rumaisa baki da hannunta ta ce, ki daina faɗin idan ba alkhairi ba ne Rumaisa. Ni na san alkhairi ne. Na gode da shawarar da kika bani, Allah ya bar zumunci. Na gode sosai, a wannan lokacin ba za ki san wanda nake so haka sai kin fi kowa murna. Rumaisa ta buge ta na wasa ta ce, ai idan kina so ki ga murna na to fa sai Ammar. Yaro ga kyau, gaskiya ya haɗu. Kullum sai Tima ta mini hirarsa. Na ce mata ƙwalelanta amma na Kairiya ne. Ammar mijin mace ɗaya ne kuma ita ce Kairiya, kamar yadda Nurul Hayat ina yake mijin mace ɗaya ne. Dogon tsuki Kairiya ta ja ta ce, Malama sai ki yi ta yi ai, kin ga kwanciya ta, ta juya ta kwanta abinta. Daidai ta kwanta ta ji saƙo ya shigo a wayarta, dubawa ta yi ta ga Captain Suraj. Baby please ki kula da kanki, na yi missing ɗinki. Murmushi ta yi ta masa reply. Thank you dear, ni ma na yi missing naka. Tana ijiye wayar ta ji yana ringing, daman a vibrating ta saka. Private number ta gani, ta ja wani dogon tsuki ta ce, wallahi na tsana a kira ni da private number. Ba zan ɗauka ba ma. Rumaisa ta ce, haba mana, ki ɗauka mana, kika san ko mistake ne. Ni ma sometimes waya na na shiga private, sai dai a tambaye ni ya na sa wayata a private. Ƙara kira aka yi na biyu, Kairiya ta ɗauka tana ta cewa hello amma shiru ba a yi magana ba. Ta ce, wannan wani irin iskanci ne, an kira ni kuma an yi shiru. Ta katse wayar. Rumaisa sai dariya ta ce, kai Kairiya, ke kan baki da haƙuri ko kaɗan. Bata ijiye wayar ba text message ya shigo ɓaro-ɓaro, sunan Ammar Ego ta yi saving. I've been thinking about you a lot, more than a lot in fact. Wani dogon tsuki ta ja ta mishi reply kamar haka. Wow, good job. Please bacci zan yi so don't disturb. A ɗakin Zuledin wayarsa ne a hannunsa sai murmushi yake yi. Ya ce ko tana masifa ma daɗi yake mata muryarta. Washe gari Kairiya tana idar da sallar asuba ta koma bacci. Ita ce bata tashi a barci ba sai ƙarfe 11. Ta tashi gidan shiru ba kowa. Momi ta samu a falo tana kallon Arewa 24. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Momi da fara'a ta amsa mata ta ce, Kairiya, jiki? Ta amsa, da sauƙi Momi, yanzu bana jin ciwo. Damuwa ta kai a kwance mini ɗaurin nan yana takura ni. Momi ta yi murmushi ta ce, kar ki damu yarinya ta. Nan da kwana 10 za su kwance. Abinki yana ɗaki, hope kin gani. Eh na gani Momi, sai na yi wanka zan ci. Madalla, ki yi wanka a hankali fa, kina kula da hannunki kin ji. Kairiya ta yi murmushi ta ce, insha Allah Momi. Kairiya ta ce, Momi, ina su Rumaisa? Sun tafi makaranta cewar Momi. Kairiya ta ce, okay yayi kyau. Ta wuce sumsum ta shiga ɗakin. Duk farin ciki ya cika ta, da duk alama Momi tana ƙaunar ta. Ko dan ita tana da tabbacin za ta samu ta aure Zuliyadin. Wayyo daɗi, tunda Momi tana so na ai komai ya zo da sauƙi. Da farin ciki faranta ta shiga wanka. Bayan ta fito ta ji wayarta tana ringing. Kaftan Suraj ta gani ɓaro-ɓaro a kan screen. Da sauri ta ɗauka wayar ta ce, hello yayi Suraj. Ya yi murmushi mai sauti ya ce, Kim 'yan rigima. Ina guest room, ki zo please. Ta ce, okay, ba ni minti 10 kaji. Ba matsala, sai kin fito. Ya yi hanging up call ɗin. Dogon riga 'yar kanti armless ta saka da ƙyar. Ta saka dogon hijabin Rumaisa da ta gani saman kan gado. Ta fesa turarenta. Ba ko shafa cream balle powder haka ta fito. Kicin ta je ta samu mai aikin gidan Jamila ta ce ta kawo mata abinci da drinks a guest room. Sai ta wuce guest room. Da sallama ta shiga, ya amsa yana wage haƙora. Ta zauna kan kujera ta ce, Captain Suraj, my sweet yaya? Eh dariya ya ce, duk ni kaɗai ke bai mini yawa ba? Ta ce, a'a, sai dai kaɗan. Yayi dariya.
Jamila ta shigo da abinci da snacks da drinks ta dira a gaban Suraj. Suraj ya cire 500 sabbi fil guda uku ya miƙa mata, tana ta zuba godiya. Bayan ta fita a ɗakin, Kairiya ta ce, "Yaya Suraj, ga abinci ka ci mana." "Wallahi am okay Kairiya, ciki na dam, yanzu ni ma na ci abinci sai dai na sha ruwa." Tai tai da shi ya ci abincin, ya ce shi sam a ƙoshe yake. Kairiya ta ce, "Soja, tun da kai ka ƙi ci, ni zan ci, daman ban yi breakfast ba." Haka ta zuba abinci a plate, chips da ƙwai, ta ci ta ƙoshi dam a gaban shi ba kunya. Tana shi tana masa hira. Shi har mamakin ta yake yi. Bayan ta gama ci ta ce, "Wai na ƙoshi walla. Da ina tare da Ammar wallahi ba zai bar ni na ci abincin nan da kyau ba." Shi dai Suraj ya lura ba ta iya hirar minti 10 bata ambato sunan Ammar ba. Ya ce, "Kina ji da Ammar fa." Ta wani haɗa rai ta tura baki ta ce, "Allah ya sauƙe na ji da Ammar, shi yake ji da ni." Suraj ya yi dariya ya ce, "Kim kenan. Yanzu me abin ɓata rai don na ce kina ji da Ammar?" Ta ce, "To ni dai gaskiya bani so ka ce ina ji da shi. Ai da a gabansa ka faɗi haka, ai da ka gama da ni." Suraj ya ce, "To Kim, so sorry, ki yi haƙuri kin ji, please." Ta murmushi ta ce, "Ya wuce, my soldier." Daɗi ya ji kamar me da ta ce my soja. Gyara zamansa ya ce, "Kairiya, akwai wani magana da nake so mu yi da ke mai muhimmanci." Kairiya ita ma ta gyara zama ta ce, "Ina jin ka, duka kunnuwana suna gare ka, soja." Ya ce, "Kairiya, tun lokacin da na fara ganin ki na ji zuciyata ta kamu da tsananin son ki." Ji ta zuciyarta ya yi dum, jikinta ya ɗau ɓari. Ya ci gaba da cewa, "Ke ce mace ta farko da na ji ina son ki a rayuwata. Ina son ki Kairiya, please dan Allah ki so ni." Duk sanyin AC na ɗakin tana gumi, buɗe baki ta yi, mamaki ne fal a fuskarta. Suraj ne ya sake cewa, "Please Kairiya, ki magana." A take ta tashi akan kujera ta tsaya, muryarta yana rawa ta ce, "Ya Suraj, zan yi tunani, ka bani lokaci please." Ya ce, "Ba damuwa Kairiya, zan iya jira." So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.